Burukan da aka ɗora mana suna da yawa. Mutane sun ɗora matuƙar burika a kanmu. Kuma wataƙila bayan shekara 7, ba mu cika musu dukkan burukan ba. Allah kaɗai ya san me ke zuciyar mutum. A matsayinka na ɗan adam, ba za ka iya cewa ka yi daidai ba, ko ka yi abin da ya kamata. Saboda haka, gwamnati ta yi ƙoƙarinta. Sun yi iya ƙoƙarinsu, amma ba lallai haka kowa yake gani ba. A wajensu sun yi ƙoƙari, Allah kaɗai ya sani. Saboda haka dole mu baiwa 'yan Najeriya haƙuri, ko da mun cika musu burinsu ko kuma a'a.
A ganinki, a wane ɓangare ne suka fi gazawa?
Ban sani ba, saboda ni ina gudanar da ofishina tamkar ƙungiyoyin agaji masu zaman kansu ne. Kawai ina karɓar mutane ne, ba na harkar siyasa. Abin da nake yi kawai shine mara musu baya ta harkar lafiya ko ilimi. Ba na bin diddigin abubuwan da suke yi.
Kina gani akwai yiwuwar APC ba za ta dawo ba a matsayinta na jam'iyya mai mulki a Najeriya?
Me yasa kika yi min wannan tambayar? Tsaf, za mu ci gaba. APC ita za ta lashe zaɓe. Da izinin Allah.
Da me kike so a dinga tunawa da ke?
Yi wa al'umma hidima. Eh, muna raba kayayyakin makaranta. Kuma a yaƙin neman zaɓenmu, mun dage. Mun aro wasu abubuwa daga cikin ƙudurorin jam'iyya. Muka yi amfani da su a wajen yaƙin neman zaɓe. Baiwa yara 'yan makarantar firamare da sakandare abinci mai zafi. Hakan zai ba su ƙwarin gwiwa na zuwa makaranta. Babban ƙalubale ne muka fuskanta, saboda lokacin da mai gidana ya hau mulki babu abubuwa a ƙasa. Amma na dage akan cewa mu muka ce za mu yi, kuma dole ne mu yi.
Kina ganin za a ci gaba da haka bayan mai gidanki ya sauka daga mulki?
Tabbas za a ci gaba da yin haka, muddin da APC ce ta ci gaba da yin mulki.
Idan kuma APC ba ta ci gaba ba fa?
Ita ce ma.
Kina ganin za ki tsaya takara nan gaba?
Na gode sosai. Na kuma gode wa Allah da ya bani damar zama matar shugaban ƙasar Najeriya. Babban matsayi ne. Kuma na gode wa Allah. Kuma ina roƙon Allah ya sa mu gama lafiya. Mu sake miƙa wa jam'iyyar APC mulki. Ba ni da burin yin siyasa. Zan zama ni ce matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya. To me kuma nake nema?
Idan kika huta kaɗan fa, sai ki dawo.
Ina so na ci gaba da hutawa.
Wace shawara za ki ba matar shugaban ƙasa mai zuwa? Me kike so su sani da ba lallai a faɗa musu ba?
Ta kama kanta. Kuma kada ta bari wani ya zo ya mamaye gwamnatinsu. Dole su dinga sauraron waɗanda suka zaɓe su. Dole su saurari jama'a. Ta kama kanta a kowane irin yanayi ta samu kanta. Kada ta dinga bari mutane suna tsara mata rayuwa. Ta yi ƙoƙari ta tsara wa kanta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.